Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji da yadda ake sa ran cewa tabbas ƙasar ta Chadi da kuma ƙasar ta Senegal za su iya bin sahun ƙungiyar ta AES, yayin da ake kyautata zaton cewa tabbas Chadi za ta iya shigowa cikin ƙasashen yammacin Afirka wato AES. Sai dai kuma dubbannin mutane da dama dai sun fara jefa albarkacin bakin su akan cewa har yanzu dai kamata a yi takatsantsan da can ƙasar ta Senegal akan yunkurin shigowanta. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Chadi. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Mali ta ba da sanarwar a shirya gudanar da zaɓe domin kawo wa'adin ƙarshen mulkin soji a cikin ƙasar ta Mali. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dai soke hutun Easter da ake akan cewa tabbas su musulmai ne, don haka maganar hutun Easter babu shi, inda aka maye gurbinsa da hutun kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, muna daidai yar tambaya a gare ku: shin kuna goyon bayan ƙasar ta Chadi da ta shigo cikin ƙungiyar ta AES da kuma ƙasar ta Senegal? Kuma kazalika, shin masu sauraro kuna goyon bayan soke hutun Easter da aka yi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Kuma kazalika dai, shin masu sauraro kuna goyon bayan ganin an kawo ƙarshen mulkin soji a ƙasar ta Mali a koma gudanar da zaɓe, ko kuma a kuna ganin gwara sojoji kawai su ci gaba da mulkin? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashin mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da irin yadda cece-kuce da kuma saɓani tsakanin Faransa da Chadi, kuma kazalika da abubuwan da za su biyo baya. A ranar Alhamis ne dai ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya amsa kiran waya daga shugaban Chadi Mahamat Idriss Deby Itno a daidai lokacin da Barrot ke ziyarar aiki a ƙasar ne. Kuma Chadi ta sanar da cewa za ta yanke alakar harkokin soji ta goman shekaru tsakaninta da ƙasar ta Faransar. Faransa ce ƙasar da ta yi wa Chadi mulkin mallaka, wanda hakan ya sa yanke alakar ta jawo tambayar ko dai ƙarfin ikon Faransa ne yake ƙara samun tangarɗa a yankin Sahel, ko kuma a'a dai akwai wata a ƙasa ne dai, ko kuma a'a dai mutane ne suka fara gajiya da mulkin ƙasar ta Faransa. Alakan harkokin soji tsakanin ƙasashen biyu ta samu asali ne daga wata yarjejeniya da ta kwashe kusan shekaru 50. Faransa ta sake saka hannu kan yarjejeniyar bayan an yi mata garan bawul a shekara ta 2019. Amma shugaban ƙasa Mahamat Idriss Deby ya shaidawa minista Barrot cewa zai rushe yarjejeniyar. Ministan harkokin wajen Chadi Abdurrahmani Koulamallah ya ce gwamnati ta yanke shawarar ɗaukar matakin ne bayan nazari mai zurfi. Ya ce wannan na cikin yunkurin ƙasar ta Chadi domin cin gashin kanta 100% tare da sake tsara yarjejeniya daban-daban da take ciki domin sanya manufofi da muradun ƙasar a gaba. Sai dai gwamnatin Chadin ta ce yanke alakar sojin ba zai shafi alakar diplomasiya ba, sannan ƙasar za ta bi doka wajen yanke alakar sojin cikin tsari. Chadi ta ɗauki wannan mataki ne bayan ofishin babban mai gabatar da ƙara na Faransa ya ƙaddamar da bincike kan almundahana da sace kuɗin al'umma. Ofishin mai gabatar da ƙaran ya yi zargin cewa shugaba Deby ya yi amfani da kusan fan 900,000 wanda kwatankwacin sefa miliyan 580 domin sayan ɗaruruwan riguna na alfarma a Faransa. Waɗannan zarge-zargen sun ƙara ɓata alaƙar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Wani mai sharhi kan harkokin tsaro, Seidik Abba, ya yi amannar cewa yunƙurin fara binciken na cikin abubuwan da suka lalata alaƙar wadda ta kasance mai kyau a baya. Ya ce lamarin ya ƙara fitowa fili ne a lokacin da Faransa ta ƙi shiga wani aikin soji na musamman da aka yi a ƙasar domin yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Chadi na da matuƙar muhimmanci a yankin da ƙasashen yamma ke yi da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi a yankin Sahel na Afirka ta Yamma. Kafin zaɓen shugaban ƙasar a watan Mayu, hukumomi a ƙasar Chadi sun buƙaci sojojin Amurka su fice daga ƙasar. Yanzu haka akwai sojojin Faransa aƙalla 1,000 a ƙasar Chadi waɗanda suke taimakon ƙasar wajen tattara bayanan sirri da ke da kai ɗauki ga sojoji na Chadi daga sansanoninsu da suke cikin ƙasar har da birnin N'Djamena. Akwai sansanonin sojojin Faransa a barikin sojojin sama na 172 Air Base da ke N'Djamena da wani a sansanin Captain Croce da ke Abidjan da ke gabashin ƙasar da waɗanda suke Failuk da ke arewaci, kuma ana tunanin dukansu za su bar ƙasar. Sojojin sun taimaka Lokuta da dama, musamman wajen hana 'yan tawaye samun damar kutsawa cikin ƙasar a shekara ta 2006 da kuma 2008 da ma shekara ta 2019. A shekara ta 2002 'yan tawaye suka kashe tsohon shugaban. A shekara ta 2022 ne da 'yan tawaye suka kashe tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno a bakin iyakar ƙasar da Libya da ke yankin arewaci. A lokacin binne shi, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa ba za ta taɓa bari zaman lumana ya samu tsaiko a Chadi ba. Chadi ce ƙasa ta kwana-kwanan da ta bi sahun wasu ƙasashe a tsakiya da yammacin Afirka wajen yanke alaƙar soji da Faransa. A 'yan shekarun da suka wuce, Mali da Nijar da Burkina Faso sun yanke alaƙa da Faransa da wasu ƙasashe na yamma, inda suka koma harkokinsu da Rasha domin neman gudunmawarta. Mai shirkin harkokin tsaro Mr. Abba ya yi amanna cewa matsalolin da Chad za ta fuskanta kaɗan ne, saboda ta riga ta nuna kwarjininta a ɓangaren soji. Sai dai kuma yanke alaƙar ya zo a daidai lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu yake ziyarar aiki a ƙasar Faransa, duk da Najeriya na cikin ƙasashen da Faransa ke alaƙa da su domin yaƙi da ta'addanci a yankin. Wasu kafofin sadarwa a Faransa sun ce tattaunawar ziyara ta mayar da hankali akan harkokin tattalin arziki. Har yanzu dai babu tabbaci ko ƙasashen biyu za su kafa sansanonin sojin Faransa a Najeriya. Wani tsohon hafsan soji, Umar Aliyu, wanda ya ritaya a mukamin kaftin, wanda yanzu yake shiri akan harkokin tsaro, ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa yana kokwanton kasancewar haka. Inda dai 'yan Najeriya da dama ne dai su ma dai suke ci gaba da tar da Allah wadai akan yunkurin da ake domin ganin an kafa sojoji a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a yankin jihar ta Maiduguri, wato arewacin ƙasar. Da dai mutane da dama dai suke tar da Allah wadai kuma suke nuna ba sa goyon bayan a amince sojojin Faransa su girke sojojinsu a cikin ƙasar, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya, wato jihar ta Borno. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Mali, inda shugaban ƙasar na mulkin soji Assimi Goita ya ba gwamnati umarnin shirya zaɓe a ƙasar ta Mali. Ba zato ba tsammani ne gwamnatin Mali ta bayyana shirin gudanar da zaɓe da zai kawo ƙarshen mulkin soji na tsawon shekaru. Sabon Firayim Minista Janar Abdullahi Maigani aka ba umarnin shirya wannan zaɓe cikin tsanaki. Wannan yunkuri ya kasance guda daga cikin abubuwan da ajandar sabuwar majalisar ministoci da aka kafa a baya-bayan nan ta kunsa, bayan da Janar Assimi Goita da makarrabansa masu kakakin soja suka mari wuƙa da nama a cikin harkokin gudanarwa a fadar mulki ta Kuluba. Batun shirya zaɓen ya kunno kai domin martaba ɗaya daga cikin alƙawuran sojojin, bayan da ya haifar da ƙiƙiƙaƙa da kai ruwa rana da ya silar raba gari tsakanin Goita da tsohon Firayim Minista Choguel Kokalla Maiga. Dama 'yan siyasa a ƙasar Mali, musamman ma masu bibiyar gwamnati Bamako irin su Abdurrahmani Diarra na jam'iyyar URD, suka ce yanzu gari ya waye. Ya ce, mun san da cewa ba makawa komai daren daɗewa gwamnatin riƙon ƙwarya za ta aiwatar da wasu muhimman sauye-sauye da za su haɗa shirya zaɓe da miƙa ragamar ƙasar ga sabon jagora da zai mulke ta ta hanyar zaɓe, wato dai demokaradiyya. Saboda haka wannan shelar ma dai na nufin ne kawai shugaba Goita na kan turba madaidaiciya, za a zaƙulo hanyoyin da suka dace na shirya zaɓen da zai miƙa mulki don kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya na soji. Mataimakin gwamnatin Mali baya rasa nasaba da ƙoƙarin da take yi na ganin ta kawo ƙarshen cece-kucen da ya ƙici ya cinyewa tsakaninta da 'yan siyasa na cikin gida a dangane da yawaita ɗage ranakun zaɓe da ma zubar da kimar takan alƙawuran zaɓen na idon duniya. Umaru Ibrahim Tore, shugaban ƙawancen APR, ya ce idan ma akwai wannan manufar shirya zaɓe, amma akwai muhimman hanyoyi da ya dace a bi domin kaiwa ga zaɓen. Ya ce muna da sabon kundin tsarin mulki wanda ke tattara dokokin tsara zaɓe, waɗanda dokokin na zube a teburin shugaban hukumar koli ta mulkin soji ba tare da ƙaddamar da su ba. Akwai buƙatar a hanzarta amfani da wannan dokokin a kuma rantaba hannu kan sabuwar dokar zaɓe da ta zo daidai da kundin tsarin mulki na shekara ta 2023. A matsayina na ɗan siyasa, ina ganin ya dace a ce shugaban ƙasa ya gana da jam'iyyu don tattaunawa wannan batu da mai wasu batutuwa da dama, musamman na ƙayyade lokutan zaɓe, kamar dai yadda Umar Ibrahim Tore ya dai bayyana. Sai dai babu wata rana da aka ƙayyade a hukumance don gudanar da zaɓen ƙasar ta Mali. Sai dai da dama na ganin cewar shugaban ƙasar Assimi Goita na kan hanyarsa ta cika wannan alkawari ta hanyar neman mafita, inda a cikin tsarin ministoci shugaba Goita ya kafa ma'aikata ta musamman kan harkokin sake fasalta tsare-tsaren siyasa da dafawa tsare-tsaren zaɓe. Akwai dai alamomin da ke da ƙara tabbatar da cewa an kama hanyar kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soji a cikin ƙasar ta Mali.
Da dai 'yan siyasa da dama ne dai ke ci gaba da ganin cewa tabbas wannan doka ya kamata a tabbatar da shi domin dai ganin an fara gudanar da zaɓe kamar yadda ya kamata, a mai da mulki ya koma dai hannun fararen hula. Yanzu dai an zuba ido a ga har yanzu dai gwamnatin Malin bata bayyana kan cewa ga ranar da za a fara zaɓen ba, amma dai gwamnatin Malin ta sanar da firaministan ƙasar da a fara shirye-shiryen gudanar da.